Rundunar ta yi nasara lokacin da ta kama wasu mutane waɗanda yake 'yan asalin jihar Zamfara, waɗanda suke ɗauke da akuyoyi kamar yadda kuke gani da tumaki guda 80. Saboda taurin kai da haɗa baki da ɓarayi da ganin cewa an fi gwamnati da jami'an tsaro wayo, waɗannan mutane su su uku, da Rabiu Usman ɗan shekara 35, da Sa'idu Shu'aibu ɗan shekara 38, da Auwalu Abdullahi ɗan shekara 40, dukan suna zaune a ƙauyen Wanzamai da ke ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara. Sun ɗebo waɗannan tumaki, aka sa wannan tamfol ɗin da kuke gani, aka lulluɓe waɗannan dabbobi. A tsakar dare suka taho, sun baro Zamfara sun shigo a kan hanya wacce ta taso daga Zamfara zuwa Katsina ta gefen wajen Funtuwa. Allah ya ba mu nasara muka kama wannan mota. Duk ƙoƙarin da gwamnati take yi na kafa dokoki waɗanda yake za su taimaka mana a yi maganin waɗannan 'yan ta'adda. Idan 'yan ta'addan nan ba su samu waɗanda za su ɗaukan musu dabbobin nan na ƙauyukan mutane da aka sassata, ana ɗaukan su ana kai su wasu sassa na ƙasar Najeriya, har da ƙasashe waɗanda yake da suke maƙotaka da mu, ba za mu taɓa cimma matsaya da nasara akan wannan faɗa da muke da 'yan ta'adda ba. Amma suka saci hanya da daddare suka ɗebo waɗannan dabbobi da kuke gani, akuyoyi da tumaki guda 80, kamar yadda suke faɗa da bakinsu, za ku hira da su, sun ce Abuja za su kai su. Rabiu Usman, ku zo mana. Waye mai dabbobin a cikin?
Kowa yana da nashi.
Kowa da nashi. To kai, mu fara da kai. Ya sunanka?
Auwalu Abdullahi.
Auwalu, Malam Auwalu. Shekarar ka nawa?
40.
Ka ɗan ƙara matsowa sai ka yi magana da ƙarfi. Shekarar ka nawa?
Shekara ta 40.
40. A ina kake da zama?
Wanzamai.
Ina ne Wanzamai?
Tsafe Local Government.
Tsafe, Zamfara kenan?
Eh.
To ya aka yi aka kama ku da waɗannan busashe?
To mun dai taso daga Wanzamai. Mun siyo wannan awaki. Akwai wanda muka sayi, akwai wanda aka ba mu na mutanen gari. Saboda mu 'yan ta'adda sun matsa muna. Suna zuwa suna ɗaukan mana dabbobi, suna ɗaukan mutane. Yanzu haka ma matanmu da 'yan uwanmu suna hannunsu a yanzu haka. To shine wanda ya ɗan rage nashi da wanda aka ɗan rage shine muka saya, waɗansu kuma suka ba mu nasu mu je da su. In Allah ya sa an je an saida, a turo musu kuɗin su, su sai abin da za su saya.
To yanzu Kana magana biyu, Auwalu. Wacce za mu ɗauka?
Wace wace?
Kaga ka yi magana cewa kai kasuwancin dabbobin nan kake.
Eh.
Sannan kuma ka dawo kana so ka yaudari masu kallon mu, kana cewa wai da matarka da waye suna hannun 'yan ta'adda. Wanne za mu ɗauka? Idan kasuwanci kake yi na dabbobi, gwamnatin jihar Zamfara ta sa doka akan saye da sayar da dabbobi, ta kuma rufe dukkan wasu kasuwanni a jihar Zamfara. Haka zalika a Katsina. Duk wannan dokar da aka yi, ai ka san da ita, amma me yasa kai ka je ka siyo kaya waɗanda yake baka san kansu ba, in ma siyowa kai wanda kuma ƙarya kake, ba gaskiya kake faɗa ba? Bakin ku ɗaya da waɗannan ɓarayi da suke a cikin daji, su ku suke ba wa waɗannan dabbobi, ku ɗauko ku kai su daga nan har Legas zuwa Ibadan Kogi. Yanzu kun ɗauko wannan dabbobi za ku kai Abuja.
To ranka ya daɗe, wannan dabbobi gaskiya sayan gari ne.
Ina takarda?
Ba mu zo da ita ba.
In ka sai takarda, in ka sai dabba a kasuwa ko guda ɗaya ce, ana baka receipt.
Eh, ai saboda yanzu ba kasuwa.
Ina takarda?
In ka zo da takarda, ai ka ga ta ƙarya ce.
To in ba kasuwa, a ina ka siya?
A garinmu muka saye su.
A'a, a bayan fage.
Ya bayan fage?
A ɓarauniyar kasuwa.
Ko mai garin garinmu ya sani.
Tsaya, ya ba, ina takardar da ya baka?
Bai ba mu ba wallahi.
Ina takardar da DPO ya baka?
Bai ba mu ba. Sai dai 'yan sanda, 'yan sanda.
Yanzu wannan dabba 80 ya aka yi ka siye ta? A hannun waye da waye da waye? Gaya mana sunayensu.
To har mata ma sun saida mana dabbobi.
Shi ne ai, da wance da wance da wasu waye, faɗi sunayensu mu ji.
A yanzu kuma in ce zan kawo sunansu duka, ai ranka ya daɗe akwai aiki kenan.
To ka gani, saboda haka ba za ka iya yin bayanin abin da kai ka ɗauko ba. Ka gani? Ba za ka iya yin bayanin abin da ka ɗauko ba. Saboda me? Saboda kuna haɗa baki da ɓarayi. Ɓarayi su sato dabbobin nan, ku je ku karɓa a hannunsu, ku siyar, ku kai musu Awalaja.
Dabbobin nan ba da daddare muka ɗauko su ba. Ga direban mu nan, da rana aka ɗauko su.
Amma kun lulluɓe da tamfol?
Eh, lokacin da muka taso an haɗa
Tambaya ne maka, ka lulluɓe su da tamfol?
Lallai an lulluɓe su da tamfol.
Ba duka ba.
Me yasa ka lulluɓe su da
Amma mun lulluɓe su ne saboda ruwa, saboda lokacin za mu taso hadari ya haɗu. Sai muka ce to a sa musu tamfol tunda akuya dai ba ta son ruwa. A sa musu tamfol ko da ruwa ya zo.
Ka san cewa an kafa doka?
Eh?
Ka san an kafa doka?
Eh, lalle mun san an kafa doka jihar mu ta Zamfara.
To me yasa ka ɗauko?
Saboda ka gane dokar mu mun nemi mun nemi
Tambayar ka ne, me yasa ka ɗauko tunda ka san cewa laifi ne, hukunci ne, duk wanda aka gani da su za a yi masa.
Mun nemi izini daga jami'an tsaro na wajen mu bakin boda saboda sun san halin da muke ciki.
Ina takarda?
Ba su bamu ba wallahi.
To, ya za mu tabbatar cewa an baka izini?
Eh. Amma lallai
Na farko dai ma ba kasuwar da ake sayar da dabbobin nan.
Amma lallai
Ballantana ka ce ai a wata kasuwa ka saya. In dai kai ba ɓarawo ba ne, to kana haɗa baki da ɓarayi.
ba gaskiya ba kasuwa aka siye su ba.
Mun gode.
Ba wani haɗa baki, cikin gari muka ɗauko su.
Je ka zauna. Ku je ku zauna.